Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Watan Ramadan ya huce, an yi kwana 30 ana fassara Ƙur'ani. Amma me aka aikata? Me aka aikata daga abubuwan da aka ce umarni ne da kuma abubuwan da aka ce hani ne? Me aka aikata? To, mun ɓata lokacinmu. Wanda ya iya ruwa, to ya fidda kanshi. Wanda bai iya ba, Allah ba zai fidda shi ba. Ga wani bayani daga hadisi mai muhimmanci. Daga Aliyu ibn Abi Talib, inda ya ce, "Haddithu nasa bima ya'rifuna, aturiduna an yukadhdhaba Allahu wa rasuluhu?" To, ‘yan uwana musulmi, kuna so a bakku cikin gafalallu, kamar yadda Allah ya ce, suda, babu umarni, babu hani. Wallahi rayuwarmu ce haka take. Ba mai iya hana ku, ba mai iya ba ku umarni. Umarninsu shi ne a kauda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarmu, a mai da rayuwarmu akan son rai, son kai, da bin ɗagutai da jibtai. Kamar da ce maku, ina son Ali ibn Abi Talib don saboda abubuwan shi guda biyu. Na ɗaya dai Banu Mahzumi ne, yana ji da kansa. Na ɗaya kuma Baƙureshe ne, Banu Hashim, yana ji da kansa. Don saboda haka ya ce duk wani wanda ya ce ni ban da ilimi ko kuma ban isa ba, to ya zo da ni da shi, in dai Balarabe ne. Muna da al'ada a kawo abu da a kawo ƙwarya a sa jini a ciki, mu sa hannunmu. To wallahi babu zalunci tsakaninmu. Ya ce a manta da Ƙur'anin, a manta da sunnai, ba zalunci tsakaninmu. To me zan ce maku ni? Abin da ya ce, idza khashiya darara min tahdithin nas bi ba'd ma la ya'rifuna fala yanbaghi tahdithuhum bihi. To yanzu fi sabilillahi, yanzu kun san tauhidi, kun san yadda ake zaɓen shugaba? Kamar da nake cewa ba ku san komai ba fa, ko sallan nan wanda ake ba ku iya ta ba, ko alwala ba ku iya ta ba, tunda kuna sa yatsan ku wai kuna alwala da shi. Wa ya ce? To sun ce fala yanbaghi, bai kamata ba, tahdithuhum bihi. Walaysa zalika ala itlaq. A'a, ba wani ba tilas ne ba. Shin menene ya kamata ka sani? Shine za a gaya maka. Yafi sanin yadda zaka bauta ma Allah ka shiga aljanna. Menene na farko? In kai yaro ne, idan da zaɓen shugabanni, an ce ahlal hal wal aqd su ne, sai mu komai namu muka canza shi, muka zama nasara wanda muke zagi da Bani Isra'ila. Kai ɗan shekara 18, ya za ka ce wani wai human right, magana banza, magana wofi. Human right, za ka shiga wuta? Human right shine ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wulakanta shi. Wa inna kathiran min ad-dini wal sunna yajhaluhu an-nas. Wallahi gaskiya ne, jahilai ne game da tauhidi da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa idza haddathu bihi kadhabu bidhalika wa azamuhu, fala yatruku al-alim tahdithuhum. Duk da haka ba a hana koya maku ba.
Abinda ba ku da iko ku ce ba haka ne ba, kuma kuna da ilimi a kashi, shine sallah. Shekara 7 ta banza ta wofi, ko shekara 8 ta banza ta wofi ce? Ba ku san yadda ake sallah ba? Ba ku san lokacin salloli ba? Ba ku san bambancin lokacin salloli ba? Ba ku san sunna ta manzon Allah shine za ku shiga aljanna? To fala yatruku al-alim tahdithuhum, bal yu'allimuhum birrafq wa yad'uhum billati hiya ahsan. Don Allah da Annabi, duk malaman da kuke gani a cikin Twitter da 'yan YouTube, don Allah da suke koya muku? Wallahi suna koya muku zargi ne, yi da mutane, cin nama, zagi. Ina ruwanku su? Duk abin da ake yi na ganin shi a cikin YouTube da Twitter, da Turanci da Hausa. Yanzu ma Yaraba ma kun sun shigo, sauran Inyamurai. Duk me suke koya maku? Ina rafq ɗin? Mun ce muna tambaya ne, shin yoshi aka yi sallar Juma'a lokacin sallar azahar? Har yanzu ba wanda ya bani amsa. Menene rafq? Menene billati hiya ahsanu? Tambayar ka ne, ni ban sani, ni jahili ne. Yace ka gaya mana, ka ƙi gaya mani. Manzon Allah ya ce ta'ayini ne da yaƙini farkon azumi. Idan kai baka yadda ba, kada ka yi, amma tilas sai ka rama idan ka yi kuskure, don saboda ba ta yiwa a ce an yi kwana 30 baka san cewa ka yi kuskure ba a ganin wata. Wallahi ba ta yiwa. Sunna ta faɗi duk lokacin da wata zai fito da kuma lokacin da ke tilas ne ka san ka ga fitowar watan. Na gaya muku shi, kun yi banza da ni. Na gaya muku larakun da tilas ne sai kun ga wata, kowane ne shi, don saboda ya gyara kuskurensa ya shiga aljanna. Amma kun san ku shiga wuta. Fa sawfa ta'lamuna man ya'tihi al'azaba yukhzihi wa yahillu lahu azabun muqim. Wallahu a'lamu ma hadatha fi khilafatahu, ya'ni Ali ibn Abi Talib, min kathrati iqbalin nas ala al-hadith. Dama ce maku, kusan tarihin musulunci, lokacin da aka kashe Usman ibn Affan, mu muna da tantabaru a gidanmu. Mun san abin da suke idan an ba su tsoro. Wallahi ba mai zama wurin. Sai na ce an yi tashin tantabaru a Madina a wannan lokaci. Duk suka bari, sai mata kurum suke lokacin. Sai mata. Aka yi, aka yi a haɗa kan musulmai suka ƙiya. Jahilai sun yawa, su dubu dubu ne a wannan lokacin. Nawa ne malaman? Na ce a gaya mani yawan sahabbai a lokacin da aka kashe Sayyidina Usman. Su nawa ne a Madina? Sun kai 10? Duk suna Makka. Da lokacin haji ne aka yi abu. Nawa ne? To daga wannan lokacin nawa ne yawan sahabbai a kowane gari da kake tsammani? To ba ilimi, sai jahilci. Ai rashin malaman ne na gaskiya shine ya kawo wannan rikici namu. Wai ba rashin hukuma ce ba. Ai akwai Abu Sufyan, akwai Mu'awiya kai da sauran sahabbai. To amma an yi yawa, ba a jin magana. Kowa so yake wai shi ya sani, kamar rayuwar mu ta yanzu. Kaga yaro wai yana wanda ka je university wai kamar mu ne. Shi wai mu lokacin da muka gama MBBS namu, me muke iya? Kurin simple hernia. Simple herniorrhaphy muke yi. Sai incision and drainage. Sai amma dai a hankali a hankali kana gani ana koya maka. Har muka zo muka iya anastomosis da resection da komi da komi. To mene ku, me ake koya muku? Ba a koya muku komi musulmai.
Iqbalun nas alal hadith wa kathratul qisas wa ahlul wa'ad. Wai ayi ka gani ko rayuwar mu ita ce rayuwar lokacin Ali ibn Abi Talib. Ya ce wa kathratul qasas, a baka labarin da yake bashi da wani amfani. Wa ahlul wa'az, wa'azin da bashi da wani amfani. Ka saki matarka, wannan wace ce, yi da mutane ba shi ne ba. Ina ruwanka da mace? Ina ruwanka da ita? Ina ruwanka da ƙirƙiro abu wanda yake ba ta amalihi ne ba? Ta amalihi ne aka ce kuma ko waƙi'a. Duk malaman banza ne, ba su san aƙida ba da sharuɗan wa'azi da kuma sharuɗan rayuwa. Fa ya'tuna fi qasasihim bi ahadithi la ta'rifu min hadha al-qabil. Ba su karanta ba, ba su koya ba. Me aka ce ka koya shekara 7? Sallah. Ka ce akwai wani hadisi wanda baka sani ba akan sallah shekara 7, sai azumi. Sauran duka ka manta da su, zakka da aikin haji manta da su. Yaushe zaka je? Ina kake da kuɗin? Sallah baka iya ba, baka sai da ake azumi ba. Furubama istinkaraha ba'adun nas wa radduha, kun istinkari baka san lokacin sallar juma'a ba. Duk abin da nake ce maka game da addinin musulunci na wajen ganin wata duk ba a koya maku ba. Ka ce ka san lokacin sallah, kana sallah baka san manazil ba na shams wal qamar, ka ce baka sani ba. Ga lokacin da aka ce a yi sallar isha'i, ga lokacin da alfijir ya kamata ya fito. Addini na cikin abin da ya kamata ka sani, ba ku sani ba. Wa rudduha wa qad yakunu li ba'dha asalun aw ma'ana sahihun. Ba shakka duk abin da nake gaya maka game da sallah da wa'azi shine asalin ne da kuma sahihin ne, babu wani abu. Fa yaqa ba'dul bi ba'dil fasa bi ba'dil mafasid lidhalika. فأرشدهم أمير المؤمنين رضي الله عنه إلى أنهم لا يحدثون عامة الناس إلا بما هو معروف. Ina ruwan amatan nas, ina ruwan sauran mutane da abin da malaman ku suke gaya maka a YouTube da kuma wa'azi wanda ake yi gaba ɗaya da tafsirin ku. Tafsiri ina aka ce, surori nawa aka ce tilas ne ku sani? Umar ibn Khattab ya ce tilas ne namiji da mace su san waɗannan surori guda uku. Na ɗaya da Yusuf, na biyu ya sunanta Nur, na uku Ahzab. Su ne asalin, su ne usul na addininmu. Uku aka ce ka sani, da kai da mace. To ina ruwanku da sauran? Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce surorin da suke maganar tashin kiyama ka san su. Su nake karantawa ne, ba na karanta waɗansu surori. Wata sa'a in na fara, in wata yayi, sai in karanta surorin Madina. Sai in fara da An'am, sai Ahzab, wai sai abin nan A'rafi, sai na karanta 25 ko sai na karanta 30. Haka nake sallata. Ba ruwa da surorin Madina, ba na karanta su sosai. Kai da wuya a raka'a ta biyu in karanta surar Madina. Sai dai in na karanta, rada na karanta sura ta farko ta Madina, sai in karanta ta biyu kuma ta Madina. Amma da wahala in karanta aya ta biyu surorin Madina. Ba ruwana da su. Surorin Madina shine bauta in bi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Yanfa'un nasu fi asalin dinihum wa ahkamuhum, shine sallah, shine shugabanci. Sai zagi, wai kuna zagin Tinubu. Ina ruwan Tinubu? Ku kusan Yarabawa, ni na san su, suna son addini ƙwarai da gaske, wanda suka yi addini. Kuma tilas aka ce a taimaki ɗan uwa kada ya zalunci. Ku kusa shi yake zaluncin nan musulmai. Ba ku san wanda ya kamata ba, ba ku san tauhidi ba, ba ku san Allah ba, ba ku san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai zagin shugabannin ku. Gwamna ɗan shekara nawa? Me yayi? Ina kuka san shi? Yaushe yake zuwa masallaci da wuri? Yaushe yake zama bisa buzu? Na sani ɗan boko, wallahi lokacin ɗan boko bai san zama buzu, wai kazanta ne. Bal bayanil halal min bayanil halal wal haram alladhi kallafu bihi ilman wa amalan. Ka san halal, ka san haram, ka san cewa kana iya kallon mace sau biyu amma ba sau uku ba. Ka san halal cewa in baka isa ba kada ka yi. Dan me za ku ce wa yaro ɗan shekara 18 ya je ya zaɓe? Me ya sani? Me yasa ba za a ce ba wanda za su zaɓe sai in shekara 50 zuwa sama? Wai fundamental human rights, sai kuma ku ce wai kuma ku akwai nasara, kuna zagin nasara. Kai ba nasara ne ba, kai ba bani Isra'ila ne ba. Su wane ne ahlul hal wal aqd? To, duna ma ya shigala an zalika, kaga kenan kun shagala ga abin da bai da wani amfani. Ya kawo mana Boko Haram. Me ya kawo? Ni ina cewa Boko Haram ɗin nan kun bar malamai ne guda biyu wanda ba san addinin musuluncin nan ba, ba su isa ba, ba su cancanta ba, don saboda jahilci ya mana yawa sai aka sa su gaba. Ba shi kawo Boko Haram ba. Ba a kuma sai kurun su ƙasas. Ba shi ne aka ce ba ƙasas. Ina nan gaba za ku ji ƙasas. La yuhibbu. Wa qad kana shaykhuna Musnaf rahimahullahu la yuhibbu an yuqra'u ala an-nas illa ma yanfa'uhum fi asl dinihim wa ibadatihim wa mu'amalatihim alladhi la gana lahum an ma'rifatuhu. Tilas kowa ya san wani abu. Tilas ne, tilas ne ka san abin da yake maka zai ja ka ka shiga aljanna. Asalin addininmu da ibada da mu'amala, alladhi la gana lahum an ma'rifatuhu. Tilas ka sani, ba ruwanka da wani malami, da saboda akwai lokutan da kai ne abin ke kanka, shi zaka aikata, ba wani abu, ba wani malami ba. Wa yanhahum anil qira'ati fi mathala kitab ibn Jawzi kalman asha wal mar'asha wal tabsirati lama fi dhalika min iradi amma huwa awjaba wa anfa'a. Ba su da wani amfanin karantawa, ba su da wani amfanin karantawa. Wallahi da ku yi tafsirin Alkur'ani, wallahi gara ku karanta Madarijus Salikin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wallahi gara ku karanta shi. Ina mamakin Sarkin Kano Sanusi, sarki ne fa, amma bai ce ba Kano a bar tafsiri a karanta Madarijus Salikin, shi zai karanta shi ɗaya daga ni sai shi. Ba mun cuce ku. Amma ni ba sarki ne ba, ba mai ji na, amma Sarkin Kano Sanusi ya ce a ya yarda ai tafsirin Qur'ani ba Madarijus Salikin ba, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Akwai littafin da zaka karanta in ba shi ba sai na Gazali, Ihya Ulumuddin. Ka ji tsoron Allah. Wa fiha ma Allahu bihi a'lamu mimma yanbaghi itiqaduhu. Wal ma'sumu man asamahu Allah subhanahu wa ta'ala. Shine abin da za ku yi, ku zama i'tisam billahi wa rasulihi. Wa qad dhakara amirul mu'minina Muawiya ibn Abi Sufyan yanhal qusas anil qasas. Ya ce Inda za a je a zauna da'ira wanda 'yan Tijjaniya suke yi, to a yi shi yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Ya ce ya je ya iska mutane akan halaka guda biyu. Waɗancan suna can suna neman duniya, ce shi ba ruwan shi. Amma waɗannan suna son su fito daga jahilci, su san shi ne ke da iko ba wani mutum ba. Sai ce sai zauna tare da su. Nan Allah ya aiko shi, ba can ɗan zikiri ba, ba a san abin da ake da zikirin ba. La ilaha illallah, la, ana wani burda wai waƙa. Ina manzon Allah ya iya waƙa? Kun san Abubakar ya mashi dariya, wai manzon Allah zai waƙa ya kasa, ko baiti guda ya kasa yi. Abubakar ta da mashi dariya ya ce, wa gaya maka? Ba haka Allah ya aiko ka ba. Kusan wani abu wai, amma wai waƙa, wai shine kana yaban manzon Allah da waƙa? Baka yabe shi ba akan ihda siratal, ihdiyaka ila siratal mustaqim. Ya hana qasas, ya hana qussas anil qasas lima fi qasasuhum minal gara'ibu wal tasahilu fi naqali wa gairi zalika. Gara'ib, ina da gara'ib ɗin Qur'an, ina da gara'ib ɗin abun nan hadith, ina da gara'ib ɗin komi da komi na wajen malamai guda shidda. Ba a sani ba. Shine Shaɗibi ce, la ta'allamul gara'ib illa bi ahkamil usul. Ku san usulu, duk wani abu wanda yake ba na sallah ba, kada ku koye shi. Wallahi ba ni karanta. Idan ka ɗauki littafi na Shankiti akan Hajj, suratul Hajj, wallahi ban karanta ta ba. Ban karanta ta ba har yanzu, na ba da haji. Ban karanta suratul Hajj ba, za ka ganta fes, sai ka ce aka haife ta, sai ka ce aka soko, amma duk sauran za ka ga layi, za ka ga an yi alama. Ba da inda na karanta kurun suratul Hajj sai wajen, ina tsammani akwai labarin, ya sunan shi, kasaru. Ina tsammanin ne kurun na karanta, amma suratul Hajj ban karanta ta ba. Kuma ina tsammanin littafi guda ne suratul Hajj, na ko shine na biyar ko na huɗu ne, ban karanta ba, ruwa na, na ruwa da haji. Yaushe zan je ta? In je in yi bid'a? In je in yi ilhadi? In shiga wuta? In biya miliyan 4 in shiga wuta? Wa yaqulu la yaqussu illa amir. Ina ce sarkin Kano Sanusi, PhD, ya yi gadon addini. PhD shi ne ya kamata. La yaqusu illa al-amir. La yaqusu illa al-amir. Mi sarakuna suke yi? Su ma ba jahilai ne ba? La yaqusu illa al-amir aw ma'mur. Aw ma'mur, sai ya ce, unzur tahrijahu fi kitabi Fiqhul Khataba. Akwai wani fiqhu, ka je ka nemi wani littafin, zan neme shi in karanta. To kun gani kenan. Ma'amur sun je wajen Sarki Sanusi, ya ba su ijaza. Duk abin da suke yi, wallahi, don ka je Saudi Arabia, me suke Saudi Arabia din? Su ma me suke yi? To, wa kullu hadha muhafazatan ala lazumul thiyab ala siratil mustaqim ilman wa amalan wa niyya wa qasadan wa tarku kullu ma kana wasilatuhu ila al-khuruj anhu min al-bid'ah wal wasailaha. Wallahu muwaffaq lil sawab. Wala hawla wala quwwata illa billah. To, ƴan uwana musulmi, wallahi wanda iya ruwa ya san abin da zai yi. Duk malaman nan ba su gaya muku gaskiya. Mu dawo ga wane ne shugaba. Mi Qur'ani ya ce game da shugabanci? Wane ne shugaba in ban da Allah?
Asali sabiq musabiqa, Allah shine shugabanmu. Alastu bi rabbikum, ba akan ilahi, ba akan uluhiyya ne ba, da siffa na shi. Na ruwanka da siffar Allah subhanahu wata'ala? Bai ce ba alaysa abin ilahukum, alastu bi rabbikum daban yake ma'anar shi. To ina ruwanka da wani Maturidi, ina ruwanka da Ash'ari, ina ruwanka da tauhidul sifa, ina ruwanka da tauhidul duk, ina ruwanka da tauhidin Allah? To sai ku ce wai shine shugaba, shine babba, ba wane ne manzon Allah ba, ba yadda za ku yi biyayya ba. To wannan gaskiya shine ya kamata ku sani, kuma in akwai wanda ya ce ba gaskiya ne ba ya fiɗi in canza. Assalamu alaikum.